Yana kina tafiya ke kaɗai akan titi, ba kya jin sanyi ne?
Babu yanda zan iya ne. Ya kamata ka tafi. Kada dare ya maka, kuma kaga ana sanyi.
Ba kya son samu lada kenan ko?
Ladan me zaka samu?
Ladar ɗaukar kin ɗora ki akan babur ina mana in kai ki gida.
Ba ka ganin garin haka za ka iya shiga cikin rayuwar wacce take cikin ƙunci?
No, ina son kawai da in shiga rayuwar wacce take cikin kunci domin in mai mata da farin ciki.
Wai menene dalilin da ya sa ma na ga ka tsaya?
Watan a duk lokacin da ƙwaƙwalwa ta kasa amsa tambaya, akan tambayi fuska. Dan Allah ina son in tambaye ki me yake damun ki. Ki faɗa min, kin ji?
Me yasa kake so ka ji me yake damuna?
Saboda na san kina cikin damuwar.
Da gaske ne ina cikin matsalar su. A zahirin gaskiya na so Nasir. Soyayya irin wanda nake so mu kasance tare da shi har abada. Amma ban san yana da wani hali ba. Har sai da aka yi mana baiko. A kusa ɗaura mana aure da shi. Na gane cewa yana da kula-kulan mata. A duk lokacin da na nuna mishi ɓacin raina, sai ya sake ɓata min rai saboda ya san an kusa aurenmu da shi. Kuma babu yadda zan iya gaya wa iyayena. Sannan duk samarin da suke zuwa ƙofar gidanmu, na kore su, ballantana in canza wani.
Allah sarki. Amma me sunanki?
Sunana Samira, kai kuma fa?
Da na san ba ki son ki san sunana tun daga farko, amma sunana Kabir.
Kana da aure ne?
Me yasa kika tambaye ni ina da aure maimakon ki tambaye ni ina da budurwa?
Saboda natsuwarka ta fi ƙarfin mara aure.
Samira, na fahimci ina damuwar ki take, amma ina son baki shawara guda ɗaya. Ki tsaya ki saurari abin da zuciyarki take gaya miki. Ki bi ta, insha Allah komai zai warware.
Ya isa. Dan na riga na zo gida.
Au, ba kya son in cika saladata?
Gashi.
A'a, ki bata, ki bata kawai. Ki tafi da ita. Yanzu abin da za a yi, ba ni namba wayanki.
081.
Samira! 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 Ya kina jin na ta kwana miki kira kuma kin yi shuru kin yi fuska? Ina kika je magungunan nan ne kaina ne yake dan sarawa. Ya har yanzu fushi kike da ni to ya haƙuri.
Ban san inda yake ba, ka ƙyale ni.
Bai san da yake ba. Na ƙyale ki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hajiya Samira. Ki ce a tafi haka?
Wallahi.
Ai ban ɗauka za ki zo yanzu ba. Da kika kira ni a waya na ɗauka sai da yamma za ki zo.
A'a, ai ba zan iya jira sai yamma ba.
Allah ko? Bismillah ta. Ai babban riga ta da ya cire shi ne nake ƙoƙarin mayarwa.
Ayya.
Wallahi.
To ba nan ta gama nan.
A'a, ba zan sake aiki ba.
A'a, kar ka damu, ba komai.
Kin tabbata? Na gode.
Kana nufin gidan nan gidanka ne?
Ah, gidan mai gidana ne. Ni a Boscota nake. Sun yi tafiya ne kuma za su yi shekara ɗaya kafin su dawo. Shine aka ce in dawo nan saboda na ringa kula da gidan. Ki sai yanayin kula da abun nan.
Allah sarki.
Wallahi.
Daga ina kike? Na ce daga ina kike ko ba kya jina ne?
Ina ji.
Wace kawar taki a ciki? Wace mai sunanta kuma?
Ba ruwanka da sunanta mai.
Ah, Samira, wani sabon ƙanshi nake ji a jikinki. Daga ina kike?
Ni da Allah ka ƙyale ni kawai mu wuce. Shikenan karuwanci na je ina yi. A'a, kai ma ka je duk inda zaka je, ni ma ka ƙyale ni in je duk inda zan je.
Yawwa, na dawo kanka Nasir. Ka ce baka san shi ba ko?
Rashin sanin nashi ma shi yasa na zo gurinka.
Yanzu dai a taƙaice dai kana zargin wani mutum ke yana mu'amala da matarka.
Ba fa zuwa na yi kaman tambayoyi ba. Kawai zuwa na yi ka gaya min nawa ne kuɗin aikin ka in biya ka.
Ni kuma ba haka nake aiki na ba. Dole sai ka yi haƙuri na yi maka 'yan tambayoyi domin nima in samu iya gudanar da ayyukana yadda suka dace.
Yanzu me kake so ka sani?
Ah, Nasir, shin wane dalili ne yasa kake zargin matarka tana neman wani mutum a waje?
Tun daga ranar da na ga ta dawo gida da rigan wani namiji.
Shi ne kaɗai alamun da ka gani ko kana da wata hujja ta daban?
Sai kuma daren jiya bata dawo gida ba sai bayan ƙarfe 10 na dare. Bata kuma gaya min daga ina take ba a lokacin.
Watan yanayin aiki na kala biyu ne. Ina da part time, ina kuma da full time.
Ban fahimci ka ba.
Part time a wannan ƙarnin shine zan binciko maka inda take zuwa. Sannan full time shine zan gano maka wajen wa take zuwa kuma a ina suke haɗuwa.
Full details nake so komai da komai.
Wannan yayi Malam Nasir. Wannan shi ake kira full time express. It's okay. Ina yin aiki na part time at the rate of 100,000 naira. Ma'ana 100,000 kenan. Sannan ina yin full time at the rate of 200,000. Shine naira 200,000. Amma tun da express kake so, za ka biya ni kuɗi naira 300,000 tare da aje min deposit na rabin kuɗi kafin fara aiki. Sannan daga lokacin da Allah ya sa na kammala aikinka kuma ka gamsu komai ya tafi maka daidai, sai ka bani cikon balance ɗina.
Za ka turo min da account details ɗinka. Gobe da safe zan samu kawo maka naira 100,000.
It's a deal.
Idan ka gama,
Na'am.
zan cika maka naira 100,000, wannan kyauta ne.
Alhamdulillah. It's done. Insha Allah.
Let me see you off.
Sound check.
Running.
Rolling. Stand by. And action.
Ni kike gaya wannan magana? Ni kike gaya cewa wai har kin kwana da wani? Eh? Ni za ki gaya wannan magana? Haba. Sai yanzu na gane dalilin da sa kike mu wannan abun da kike. Duk lokacin da na dawo ki riƙa nuna min cewa kin gaji. Ashe abu ɗaya ne kawai. Ba kya so ki har wurin kwana da ni. Shi yasa kike wannan abun ko? Komai. Kin gaba da ni wallahi. Ya saki min haka? Kan me zaki min haka? Kin manta cewa ina son ki. Kin san da nake son ki ko? Kin san irin son da nake miki amma zaki min haka? Zaki ci amana ta? Ni yafe miki, ni haƙuri. Me ke so ni kenan? Kina so in yi dariya ko? In yi dariya idan ka tambaye ni waye ni in ce ni ne wadda matarsa take kwana da wani. Abin da ke so in ce kenan?
Kai haƙuri kafin na rabu da shi ba ma tare da shi.
Da ni ya kamata mu ba da shi ba. Dan kin san zan iya barin raina. Zan iya ɗaukar raina in baki. Zan iya sacrifice, zan iya komai akan ki. Shi yasa kike mun haka. Rabuwa da ke ya zama dole. Dole rabu da ki. Dole rabu da ki na gaya miki. Amma kin cuce ni saboda kin san da nake son ki amma kike mun haka.
Shike. Tashi muka ba a tare da shi. Ya haƙuri a yafe mu. Ina ka zaɓi rabuwa da ni bayan da zai.
Dole rabu da ki. Saboda wannan shine kaɗai halaccin da zan yi wa zuciyata.
Dan daga wannan satin ma nake so Allah ya da mu fara shirye-shiryen abubuwan facin naka.
Alhamdulillah. Kuma ka gane abin da nake so? So nake a shirya min irin fatin wanda ba a taɓa shiryawa ba. Yayi kyau sosai wanda za a ɗauki magana da kyau da kyau.
Abu Alaji. Abu irin naka ai dole a ga bambanci. Dole a ga sabon tsari Alaji.
Yawwa, ka gane kenan. Kuma ka san wani abu ne?
Gaskiya.
Ba na so ita kwata-kwata Samira ma ta san da magana. Ka fahimta? Ba na so ta san magana, so nake taking ɗinta irin by surprise.
Amma ba gaskiya ta yi sa'a. Dan ka san a wannan lokacin ba kowanne namiji ne yake mace irin wannan ba. A ce tunatar da ita ranar haihuwanta. Ai mata.
Kai ne kake iya tuna hakan, amma ka san wani abu, matsalar ita kwata-kwata ma ba ta gane haka.
A
Ita kawai gani take irin kawai ba ma san ta nake ba kwata-kwata.
Allah sarki ya Ok, to shi kenan ba matsala Alaji.
Ka gane? Amma zan ba ta mamaki.
Insha Allah za mu ka yayin da za mu iya.
Yawwa, to yanzu koma kada in wahala kai. Ni ba ni kasa.
Dan motsa mana ka sai yana dan teba ina son da exercise.
To kuma.
Kabir, wai tunanin me kake yi na ga yau ka canza?
Samira, ina ganin kamar haɗuwar da muke akwai kuskure a cikinta.
A'a, kuskuren me muke?
Kuskuren soyayyar da muke yi da ke mana bayan an baki Nasir.
To wai me yake faruwa ma yanzu kana yin wannan maganganun?
Samira, kin san haɗuwata da ke mun haɗu ne bisa tausaya miki da ni. Amma na ji wasu maganganu da Nasir yake yi a kanki. Ina mai tabbatar miki da cewa kin fi dacewa da shi.
Na fi son ka fito straight forward ka faɗi me kake so ka ce.
Samira, yau na ji wasu maganganu da Nasir ya yi a kanki. Ina ganin kawai baki fahimce shi ba ne.
Kana so ka ce zatonsa nake yi kenan?
Ba wai zatonsa ba ne. Kawai na ji yana magana cewa yana son yi surprising ɗinki ne. Amma ki baki fahimci cewar hakan yake son yi a kanki ba.
To duk abubuwan da nake faɗa akan Nasir kenan ƙarya nake yi.
Ba ƙarya ba ne. Na ji na tarar da shi a ofis ɗin MD ne, da shi da MD suna maganar cewa yana son ya yi surprising ɗinki. Amma ina son ki sake ba wa Nasir lokaci ya ƙara fahimtar ki.
Malam, da Allah dakata min da rainin hankalin nan haka. Da baka san haka ba sai yanzu?
Saboda yau na ji suna magana ne shi yasa.
Just keep your mouth shut. Wallahi na fi ƙarfin haka. Kama daina wani kame-kame saboda rabuwa da kai ba zai ma taɓa yiwuwa ba.
Ya ke bi kun gama abin nan?
Eh, an cire shidal ɗin gaba ɗaya, kawai ni ne ban ƙarasa karantawa ba.
Ka san ina son wannan shooting ɗin, na riga na tanadi komai. Allah alaji, ba na son wani harka na reni a cikin sabgar nan gaba ɗaya.
Allah ya taimake MD.
Wallahi. Eh, ba matsala.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Ya aka yi Scarlett, lafiya lau. Lafiya lau. Lafiya lau.
Ya ayyuka?
Lafiya lau. Eh.
Madalla.
Yawwa, dama Scarlett, ga wannan list ɗin na waƙa ne. Ka je yawwa.
Wace irin waƙa ne?
Waƙa face ce.
Waƙan birthday ne? Amma kuma akwai wani aiki da ka gaya min na kamfanin IIK Film da za mu yi musu ta waƙan fim ɗinsu.
Wannan waƙa ce fa Alhaji Nasir ya shirya wa matarsa, kawai zai bata surprise gift na birthday.
To shi kenan, babu damuwa.
MD.
Heavy.
Dama Alhaji Nasir yana da aure ne?
Ka san su ne dama kafin su yi aure?
A do kawai dai irin ina tunanin saurayi da budurwa ne.
Okay.
Sun kusa yin aure da.
Okay. Ka ji gayan nan fa? Na ka wasa ne kai ke Escale, ka je ka shiga studio ka fara waƙan nan. Aha.
Soyayya na da daɗi amma wani sa'in na da matsala.
Soyayya na da daɗi amma wani sa'in na da matsala.
Wani sa'in na da matsala.
Wani sa'in na da matsala.
Soyayya na da daɗi amma wani sa'in na da matsala. Na shiga kangin tunani a soyayya ne da na sani.
Soyayya na da daɗi amma wani sa'in na da matsala. Ya shiga kangin tunani a soyayya yayi da na sani.
Ni ganganci bisa so tamkar a mafarki da ya cazan kaina ya sanya ƙwaƙwalwa ta ta yi barki da na gano cewa muna soyayya da matar aure. Na yo ganganci ina ma haɗuwa ba miyo da ita ba.
Soyayya na da daɗi amma wani sa'in na da matsala. Ya shiga kangin tunani a soyayya yayi da na sani.
Ta zamto matsala wadda duka bawa zai yau gudu. Ta ɓoyin gaskiya a soyayya bayan mun haɗu. Ta ce mini kai kaɗai nake so a raina ba gudu. Kaga bani da kowa bisa raina inda ba kaiwa.
Soyayya na da daɗi amma wani sa'in na da matsala. Ya shiga kangin tunani a soyayya yayi da na sani.
Ni kin ci amanata da soyayyata da kika yi yau min gadar zare cikin tanarta na kamu da santa kafin na fahimta, amma da na gane gaskiya kallo na ta ba zan sake ba.
Soyayya na da daɗi amma wani sa'in na da matsala. Ya shiga kangin tunani a soyayya yayi da na sani.
Soyayya in za ka yi ka nasa sannan ka duba ka samu ɗiya ta kirki
Kar a sa ka cikin hayaki.
Wannan magana.
Ce babba, ‘yan uwana sai ku duba. Soyayyar gaskiya ita ce soyayya ba ƙarya ba.
Soyayya na da daɗi amma wani sa'in na da matsala. Ya shiga ƙangin tunani a soyayya yayi da na sani.
Astaghfirullah Allah, na tuba gare ka da ka yafan laifuka domin manzanka mai cika ta kamala wanda ya bi shi ba zai taɓe ba.
Soyayya na da daɗi amma wani sa'in na da matsala. Ya shiga ƙangin tunani a soyayya yayi da na sani.
Soyayya, soyayya, soyayya na da matsala, soyayya na da matsala.
Me kika zo yi wannan wajen?
Ba zan iya jure rashin ka ba. Wallahi ba zan iya rabuwa da kai ba.
Shi ke matar Nasir ce kika ɓoye mun kika ce saurayinki ne?
Ba haka ba ne ba.
Kina matar aure ki ɓoye mun?
Na maka alƙawari yau zan kashe aure na. Saboda wallahi kwana biyu da bana ganin ka na kusan mutuwa.
Ke wace irin mahaukaciya ce? Eh? To ki bar wannan wajen. Baki san ko ni waye ba kika sake ɓata min sunana a cikin mutane?
Wallahi duk abin da ka ce min in yi maka zan maka. In ya so duk abin da zai faru ya faru.
To abin da nake so ki, kar ki ƙara zuwa duk inda nake. Abin da nake so ki kenan.
Wallahi sai dai in kashe ka, sannan in kashe kaina. In ya so mun rabu kenan.
Assalamu alaikum assalam. Ah, darakta. Ya kai darakta.
Dama MD na zo ne in gaya maka cewa yau zan rubuta takardar ajiye aiki.
Okay.
Eh.
Za ka bar aiki?
Eh.
Me kuma ya faru za ka bar aiki? Berere.
Ba komai, kawai dai mahaifiyarta ce ba lafiya, zan je kuma in duba ta.
Ah, haba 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 haba, kai ya kake haka da Allah da Annabi. Mahaifiyarka dan mahaifiyarka ba ta lafiya kuma shikenan kawai sai ka zo ka mutu kana kai dai ka canza magana da Allah, kai ma gaske me ke faruwa da Allah.
Eh, da rashin lafiyar nata kuma dama kawuna ya mun magana cewar zai nemo mun karatu a ƙasar waje. To shine na ce bari in haɗa kawai gaba ɗayan tafi.
A'a, wannan ba magana ba ne Allah Alaji. In kuɗi kake so kai magana kawai a ƙara maka, ka san ni ba matsayaci ba ne. In maganar kuɗi ce kawai kai magana, ni zan ƙara maka kuɗi.
Ba wani zancen ƙarin kuɗi ba ne ko a'a. Kawai dai magana da na gaya ma ita ce kuma final insha Allah.
Shikenan darakta, tunda ba magana kuɗi kake ba to ya magana fim ɗin kuma da mu fara. Ka san mun riga mun fara kuma na zuba kuɗi na ciki, bai kamata kuma a ci kafin mai ka taɓa ka.
Aikin ba damuwa ba, sai a ba wani MD.
Shikenan sai ka je ka rubuta ka daga kawo ko je ka.
Na gode.
Yes, come in.
Sa baƙo ne kai, amma dai ba appointment.
Me ya sunan shi?
Ya ce dai sunan shi PK ne ko me?
Ok, TK ne, ce mishi shigo, sauri Allah.
Okay.
Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam.
Alhaji Nasir.
Ya barka ne.
Assalamu alaikum.
TK.
Ya gari?
Lafiya galau alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya ake ciki?
To, na kammala aikinka.
Alhamdulillah. Ina result da kuma supporting evidence?
Abu na farko dai da zan sanar da kai. Matarka tana da saurayi a waje, Samira kenan. Sannan kuma tana zuwa gidansa. Ka duba waɗannan hotunan.
Shi a ina kuma yake da zama?
Sunan shi Kabir. Daraktan fim ɗin Hausa ne. Sannan kuma yana aiki da Hikima Multimedia. Sannan yana zama a Gandun Albasa, layin Superstar.
Shikenan. A gobe zan baka sauran balance ɗinka in Allah ya yarda.
Allah ya kai mu.
Na gode. Hello Zainab. Wallahi yau na tabbatar cewa na yi kuskuren auren Samira. Saboda yanzu ina da babban shaida a hannuna. Kuma yanzu ne na tabbatar da cewa aure na tsakanina da ita ya ƙare, ya zo ƙarshe. Wallahi sai na sake ta saki uku. Allah ya da ku lafiya.
Kabir. Kabir. Kana nufin guduwa za ka yi ka bar ni?
Mahaifiyata ce babu lafiya, shine ake nema na. Dama ina son in miki waya.
Kabir, idan da akwai wata matsala ta shiga tsakanina da kai, ai ya kamata ka faɗa min. Baka tunanin ni ma irin halin da zan shiga idan baka nan?
Samira, bari ki ji in gaya miki. Na yi da na sanin haɗuwa ta da ke a rayuwata. Kuma zan bar gidan nan ne ba don kowa ba sai don ke.
Ba sai ka tafi in gani ba?
Cika min jakata. Ki cika min jakata nace!
Kabir, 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 dan Allah dan Annabi, kada ka tafi ka bani. Wallahi ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba.
To ki mutu mana, sai me in kin mutu?
Wallahi zan kashe kaina. Kabir, wallahi kashe kaina zan yi, Kabir.
Samira, me ke ƙoƙari?
Kashe kaina zan yi. Kashe kaina zan yi wallahi.
Dan Allah ki haƙuri. Ki aje bindigan nan dan Allah. Dan Allah ki haƙuri. Kin ji Samira? Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Allah ya tona asirinku Allah. Allah ya tona muku asiri. Da cin ta ba san abin da ke faruwa ba ne, to kaf na san iskancin da kuke aikatawa da ke da shi. Da ki ɗauka ba sani ba ne.
Wallahi Nasir ba haka ba ne ba.
Ya abin yake, ya abin yake, mu shiru, in mun shiru munafukar Allah ta'ala. Da na yi niyya daga ke har shi sai na kashe ku. To amma na bar abin a tsakanina da ke, a tunanina tsakanina da ke za mu sasanta ba tare da wasu 'yan iska sun sani ba. Saboda haka yanzu sai mu tafi gida mu je mu sasanta tsakanin mu, babu wanda ya sani. Mu tafi.
Nasir!
Wallahi ba na son ka. Wallahi ba na son ka, Kabir nake so.
Ba kya so na?
Wallahi ba na son
Ba kya so na, Samira? Wani kike so? Kike so? Kabir kike so? Ni kike ga?
Nasir, dan Allah ka yi haƙuri ka ƙyale.
Wato ina ganin haɗarin da kuka yi da Samira shine abin da ya baiwa Samira dama, kuma a bisa ganin wallet ɗin Nasir a cikin aljihunka ya sa ta yi amfani da wannan dama wajen amfani da dukiyar Nasir daga cewa an canza ka don ku ci gaba da sabuwar rayuwa. Sannan kuma to me yafi wannan a wajenta? Saboda na farko dai babu wani wanda zai nemi Nasir tun daga nan a cikinka. Abu na biyu kuma za ta yi rayuwa tare da kai na har abada na dindindin. Sannan abu na ƙarshe, wallahi tuntuni dama ni na kawo wani abu. Hello Zainab. Na fara cewa ta je wajen sojan nan mai gadi. Da ta je kuma ya tabbatar mata da cewa Samira ita kaɗai ce a cikin gidan nan babu Kabir. Daga nan ta je wajen doctor ya bata specimen na jini, kuma akwai bambanci tsakanin jininka da na Nasir. Bayan ta karɓo result ɗin ne ta kira ka, da ka zo gidanta don ta faɗa maka
Hello Zainab.
Nasir, ko me kake a gida ka bari ka zo ka same ni yanzu.
komai.
Yanzu kuma?
Ni dai kawai na ce ka bari ka zo ka same ni domin akwai matsala.
To ga nan zuwa, ga nan zuwa.
Ni ma kuma ta kira ni akan na zo in gani. Hello? Hello? Zainab. Watan saboda ta samo bayanin gaskiya shi ne dalilin kashe ta. Amma a shawarce, kamata ya mu ɗauki gawan nan mu je mu samu hukumar 'yan sanda mu fayyace musu komai da komai.
Yanzu dai ka tuna komai kenan. Har ga Allah ban yi niyyar kashe shi ba. Amma kuma babu yadda zan yi. Saboda ya riga ya san komai. Allah ya riga ya yi wa'adinsa ya cika kuma zai mutu. Mu kuma daman ƙaddara ce ta haɗa mu. Shi yasa lokacin da muka yi haɗari ba mu mutu ba. Kaga shi kenan sai mu ci gaba da rayuwar mu. Mu ɗauke shi mu je mu binne shi kafin wani ya zo.
Na yi da zan biki. Amma ba a Nasir ba, a Kabir. Za ki damu da fuskata da take?
Nasir, ya kamata ka yi farin ciki da halin da ka tsinci kanka. Saboda babu wanda zai iya gane cewa ba kai ba ne. Saboda kaga za mu ci gaba rayuwa da kai. Kuma babu wanda zai san ba kai ba ne.
Na ce kawai tambayar da miki shine kawai za ki damu da fuskata da take?
Nasir, ba zan iya ba. Amma ina son ka sani cewa duk wannan abubuwan da na yi, na yi ne saboda kai. Saboda mu da jin daɗin rayuwarmu.
Ƙarya kike maƙaryaciya. Ba dan soyayya kike ba, kawai dan son zuciyarki kike yi. Tun daga farko kina yi abin da ya daidai da ra'ayinki ne kawai kike kiran shi da su. Kuma tun farko ni nake rasawa a Dalilin ki na rasa abubuwa da yawa, na rasa matsayina, na rasa fuskata, na rasa tunanina. Na kwata-kwata na kasa gane wane ne ni. Sannan kuma ke ce kika kashe Nasir.
Eh, ni ce na kashe Nasir. Amma ina son ka sani cewa idan za a yi mana hukunci tare ni da kai za a yi mana.
Ai gwamma kowane irin hukunci ma da irin hukuncin da ke kika mu. Duk lokacin da na kalli madubi, ba kaina nake gani ba, fuskar wani nake gani a ciki.
Kabir, kana nufin ga wannan za ka ɗauka ka je ka kai wa 'yan sanda? Don Allah dan Allah Kabir, kada kai haka. Ka sani cewa duk wannan abubuwan da na yi, na yi ne saboda in da jin daɗin rayuwarmu. Kabir, za ka yi babban kuskure. Domin za ka rasa komai a matsayin Kabir. Za ka samu komai a matsayin Nasir. Zamanka a matsayin Nasir babban nasara ce. Saboda yana da kuɗi, kuma yana da gidaje, sannan kuma gani.
Ki sani ba na buƙatar komai na Nasir. Matsayina nake buƙata, wanda nake alfahari da shi. Kuma ki sani ba za ki taɓa samu na ba sai ki samu gidan kurkuku saboda shi ne daidai da ki.
Kana so ka ce idan an kai ni kurkuku mun rabu da kai har abada kenan? To wallahi tallahi ina son ka sani cewa ba za mu taɓa rabuwa da kai ba. Sai dai mu mutu tare. In ya so mu haɗu da kai a rayuwa ta gaba.